Ƙurunƙus da zama daram. Idan ya gama hudunsa ya maimaita, in ya takwas ɗin ma ya zaɓo wanda duk ya ga dama ya bashi. Mu mai aƙida irin tasa, irin ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, dama mu 'yan samina wa a ɗana ne mu, ba abin da idame mu irin talaka. Mun ga burin mu a jihar Kano mu ga talaka yana bacci da ido biyu, ba irin saɓanin baya da yake bacci da ido ɗaya.
Gashi.
To yau duk ɗan da yake jihar Kano ya san iya watannin nan guda 8 da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi, ya fi shekara 8 ɗin can da aka yi, in dai a ɓangaren a ciyar da ilimi gaba ne ko kuma kyautatawa ɗan adam zato. Saboda haka ina gaya mutanen gari iri na talakawa da jama'a da waye, a yi haƙuri su gaba da bin wannan gwamnatin da addu'a. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan gwamnatin ba za ta ba talaka kunya ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Ni nan ba baƙo ba ne, na saba zuwa, amma dai an kwana biyu ba a ji muryata ba, ba a ji amona ba, sakamakon ɗimuwa da rikicewa da al'ummar jihar Kano suka shiga dangane da abin da suka zaɓa da suka ga an tasamma da a ƙwace musu. Maza da mata, yara da manya, hankalin kowa ya tashi. To sai muka dama ba abin da ya kawo mana wannan balaraban gwamna zaɓaɓɓe irin addu'a. Ba gafala muka yi ba, ba manta muka yi ba, sai muka koma ga Allah, muka ci gaba da addu'o'i iri-iri, ba dare babu rana, muna ta suburbuɗa addu'a. Allah kuma dama sami'ud du'a'i ne, sai ya ji kokenmu da addu'o'inmu ya amsa mana. Dama shi ya faɗa, inni haramtu zulman ala nafsi. To mun ga za a zalunce mu, muka yi ta kururuwa, muna kuka, muna ihu, yaranmu da manyanmu, mazanmu da matanmu. Allah ya amsa addu'anmu, ya karya duk waɗanda zai karya da suke shirin za su zalunce mu. Da muka faɗa ba mu da ƙarfi sai Allah, ba mu da taƙama sai Allah. Su kuma suna cewa suna taƙama da sama, suna taƙama da alƙalai da komai suna faɗa. Muka ce to mu kuma muna taƙama da wanda ya fi wa'annan, Allah. Allah sai ya nuna ikonsa. Ka san daman shi ne ƙadirin alaman ya sha, yanda ya so, a san da ya so, ga wanda ya so. Shi ya so balaraban gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwamna a jihar Kano, tare da ƙoƙarin dangwalen talakawa da ƙoƙarinsu da dagewarsu da jajircewarsu. Kuma sai aka tasamma za a ƙwace musu, sai suka gaya wanda ya ba su, sai ya hana a ƙwace musu. Shi ne na ce ya kamata in zo in yaba wa duk ɗan da yake jihar Kano, talakawa, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu, irin addu'o'i da murɗar addu'a da aka zuba. Wasu an san su, wasu ba a san su ba, da kuɗaɗen su, wasu sai kaga sun shiga halwa, wasu sun yanka, wasu sun ɗebi, wasu sun kai su Saudiya. Billahi lazi, ko ni na san mutumin da ya ɗebi mutane ya tura wasu Saudiya, wasu Maroko, wasu duk wani gurin mustajaba na addu'a haka ya ɗiba. Ƙa'ida ma in zaka tafi a gidanka, in an baka wani abu ka ajiye, sai a ce ma in zaka fita gashi, ka ce ƙauye zaka, ko ka faɗi dai wani gari, kar ka faɗi inda zaka. An ɗebi wasu, ni da ina cikin wayanda za mu je Madina, sai aka fasa, aka ɗebe ni, har da ni aka je Maroko. Abin da zai ma daɗi, ranar da za a faɗi wannan sakamako na ƙarshe, mu muna zawiya a Maroko, mun duƙufa muna ta gaya wa Allah, kuma aka hana mu mu gaya wa kowa ma inda muke, kawai saboda Allah. Kuma wannan mutumin da ya yi wannan abun, kar ka zata har yanzu ya ƙi yadda ma a gwamnatin ko wani jami'in gwamnati ya san wane ne shi. Mu ma da muka san wane ne, an ƙi yarda, ya ƙi yarda ko kaɗan ya faɗa mana, ya ce mu gaya wa wani. Ballantana a ce a'a, ya yi dan wata manufa ne kawai, dan Allah ya ce saboda ya ga al'ummar jihar Kano abin da suke so Abba Kabir shi suka zaɓa, ya za a tasamma ƙwace musu? Sai muka gaya wanda ya fi kowa ƙarfi, Allah, sai ya daƙile ya hana su. Yau abin ya zama Wurin kusa zama daram, idan ya gama hudunsa ya maimaita, in ya takwas ɗin ma ya zaɓo wanda duk ya ga dama ya bashi. Mu mai aƙida irin tasa, irin ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, dama mu 'yan samina wa a ɗana ne mu, ba abin da idame mu irin talaka. Mun ga burin mu a jihar Kano mu ga talaka yana bacci da ido biyu, ba irin saɓanin baya da yake bacci da ido ɗaya.
To gashi an yi addu'o'i, an yi duk abin da ya kamata a yi don ganin ita wannan gwamnati ta samu nasara a kolin koli.
Na'am, na'am.
Wani tanadi aka yi wa waɗannan mutane da suka jajirce ba dare ba rana suka yi waɗannan addu'o'i don ganin an samu wannan nasara, ganin an fitar da su daga cikin ƙangin rayuwar da aka tsinci kai a ƙasar nan a yanzu?
To alhamdulillah, mu kullum muna gode wa Allah. Abin da yasa kake gani ni ɗin nan, yan jarida kun san ni ba baƙo ba ne. Idan da mutum zai duba abu dan san kansa ne, to da a ce iya ra'ayin kanka ne, to ai da tuni ba wannan magana ake yi ba. Mu muna abu na al'umma ne. Duk inda ubanmu, jagoranmu, shugabanmu, alƙiblanmu, mai danna mu a siyasa, mai kora mu, mai saita mu, Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Aƙidarsa kenan, ya za a taimaki talaka yi ilimi, ya za a taimaki talaka a harkar lafiya, ya za a taimaki talaka a harkar walwala da tsaro, wanda duk al'ummar da ta rasa ilimi ta rushe. Da al'ummar da ta rasa ilimi, na gaya maka, rusasshiya ce. To waccan gwamnatin ta baya ba abin da ta sasan mu a jihar Kano irin ta rusa ilimi. To yau duk ɗan da yake jihar Kano ya san iya watannin nan guda 8 da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi, ya fi shekara 8 ɗin can da aka yi, in dai a ɓangaren a ciyar da ilimi gaba ne ko kuma kyautatawa ɗan adam zato. Saboda haka ina gaya mutanen gari iri na talakawa da jama'a da waye, a yi haƙuri su gaba da bin wannan gwamnatin da addu'a. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan gwamnatin ba za ta ba talaka kunya ba. Na gaya maka wannan, ka rubuta ka ajiye, nawa ga wata yau, wace rana, da misalin ƙarfe nawa. Wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ba za ta ba talakan jihar Kano, wallahi ba za ta ba shi kunya ba. Da abin da zai zama ci gabansa ne shi za ta yi. A wannan nake samun dama ma nake kira wa al'umma na jihar Kano, saboda wani abu guda ɗaya, a yi uzuri, a yi wa gwamnati uzuri, a bi ta da addu'a. Ba abin da ƙasar mu take buƙata irin addu'a, musamman mu jihar Kano da aka san mu ce wadda mutane ne mu mujahidai masu addu'a, mu dage mu ci gaba da addu'a. Amma gwamnatin nan tana da shirye-shirye akan talakawanta na jihar Kano, wanda billahi lazi muƙiyinta ma sai ya ci wannan arzikin nata. Muƙiyin garin nan ma wallahi tallahi sai ya ciji ɗan yatsansa saboda irin alhairan da Injiniya Abba Kabir Yusuf zai yi wa jihar Kano. To nake kira ga al'umma, dan Allah dan Annabi mu yi haƙuri mu bi doka. Akwai wasu abubuwa ƴan ƙanana da suke damun mu, sai ka ga mutum ya zo a baki a titi ya yi laifi, ko ya zo shi kawai saboda ya sako jar hula, ya zo an shafa fenti na ka tsaya, sai ya ki tsayawa ko ya wuce, ko kuma ɗan Karota ko wani ma'aikaci dai ya zo zai man magana a bakin titi, sai faɗa shi da faɗa, ko ya mu muka zaɓo gwamnatin nan, gwamnatin da muka zaɓo ta. Ba haka ake ba. Wayewa duk duniya bin doka. Muna gaya al'umma ku yi haƙuri, a ba wa jami'an tsaro haɗin kai, a ba wa jami'an tsaro haɗin kai. Kowane irin jami'in tsaro, gwamnati ba ƙarya ba ce, hukuma ba ƙarya ba ce, a ba su haɗin kai don Allah don Annabi. Mutanenmu da wa'inda namu ne dama, ni abin ma da na faɗa, duk wanda ka gan shi ya to ko da jar hula ko yana wata ƙababa ya yi laifi an man magana yana wani ƙato, ba namu ba ne. Jami'ai ku gaggauta kama shi. Ni ku yi min waya ku kira ni in zo in ga waye shi. Dan mu 44 local government duk wanda yake Kwankwasiya mun san shi, ya san mu, sai mu gan shi. In mun ga dama akwai wanda suke so su shiga su lallaɓa wa kura fata akuya, to sai mu daki cikin akuya kurar. In ta ce wu kura ce, in ta ce ma akuya ce. Saboda haka ba zai yiwu ba, wayewa bin doka. Su kuma jami'an tsaro ku bi mutane a hankali, ba wai abin nan ɗinsa amma mai da raina ku ba mai da raina jami'an tsaro ba, ba zai yiwu ba, ba mu yadda ba wallahi. Dan Karota ko dan Hizba a hanya ya zo ya tare ka kana wani hura hanci wai kai ku kuka zaɓo gwamnati, ko taya dan kai ka zaɓo ta ko waye kai, ba za ka yi haƙura ka bi doka ba. Dan Allah dan Annabi jama'a ku bi doka. Alhamdulillah garin mu kaga yanzu an daina ƙwacen waya. In ba a gama gaba ɗaya ba dai to saura ƙiris. An murƙushe wa'innan ɓata garin da suka zo suka dinga fito da mutane daga bursin da wa'inda suka gudu suna kiransu suna ba su Makamai, suna ba su abubuwa su ce su je don su kare su. A taɓa cin zaɓe da haka don kwala ake yi. In ka kyautata a al'umma sai su ƙara zaɓen. Yanzu mu ba ma raba ɗayan biyu. Shekara 4 mai zuwa kamfen ma in baka yi wasa ba muna kwance a gida za mu, saboda me? Dan kwala aka yi kuma za a ga kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Ariyar da suke son tituna za a yi musu, ariyar da suke buƙatar ruwan su abun nan za a musu fitilu ko ina, duk wani abu, harkar makaranta, har da asibiti. Malam, abun sha'awa, ka je emergency na asibitin Murtala, saboda murna malam sai ka zata a Turai kake.
Duk duba da lokaci, da me za ka karkare?
To alhamdulillah, kamar yadda nake faɗa, ka ji mutane suna ta surutun wai mu wasu ma na ta jin surutu, wasu masoya ne suna tambayar kai gashi kana ta wahala ma ba a yi maka komai ba. Mutane ba su san menene gwamnati ba. Mu ba burin mu mukami ba, ba burin mu a yi mana wani abu ba. Burin mu mai girma gwamna Allah ya ƙara masa lafiya, ya ci gaba da ayyukan alhairi a cikin garin jihar Kano, shikenan kwalliya ta biya sabulu. Amma wa'yancan mutanen ina gaya maka da aka zo ana magana wai sulhu sulhu, da wa za ka yi sulhu? Kai ka taɓa ganin ina gaya ma wani abu ɗaya abun arziki haɗa shi da na tsiya? Mutanen da suke tsalle suna tsiya tsiya, ka ji wai wasu malamai a cikinsu sun fito babu tsoron Allah. To yanzu iya kafaran ma da ta kama su da malamansu da manyansu da waye, ya za su? Duk wanda bai kafaran na ba, Allah ba abun wasa ba ne, su dinga rantsuwa. To sulhu da wa za ka yi sulhu? Gaske da gangan mu ba za mu yi wani sulhu da wa'annan dai mutanen, ba za mu yi sulhu ba. Kuma mu abin
Ko da jagoran ya ce a yi sulhu?
Ɗaya ka ji, to ai mu mun gaya maka samina wa a ɗana, mu mutanen injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ashe za a iya yi kenan.
Idan injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, mu mun gaya ma, na taɓa hira a nan na faɗa na ce mu a siyasa bayi ne. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso duk inda ya ga dama ya fusge mu yayi da mu, tunaninsa da hangensa ba namu ba ne ba, bai taɓa ɗora mu akan abin da muka ce ai da mun sani ba. Saboda haka muna gaya ma wa'annan da ya rubabbun mu ba za mu yi sulhu da su ba. Amma injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso duk inda aka ake yin sulhu, ana gaya maka kana ba gwamna umarni, kana wani zaune wani kai wani tsohon gwamna da kai zaka ba gwamna umarni da me? Duk cutar da kai ta kai fa babu wani babba a garin nan sai babban mota. Kace wai tsofaffin Wukari yau kuma shine kake tunanin, kace ba ka ganin girman kowa da jin kunya kowa, duk irin su injiniya, duk irin su Malam Ibrahim Shekarau, da irin su Allah ya ji rai Bashir Tofa, ya gaggaya musu magana, ya ci ciwon kowa mutunci, sai kuma yanzu yake tunanin waya zuwa haɗa kai da wa a ciyar da Kano gaba. Mene wani shugaba kantoma na jam'iyya? Ai mu bara mu gaya ma wani abu na da umma ta gaida ashe su bar mu mu yi mulkin mu kamar yadda suka yi mulkin su suke taɓa da abunan su. Sunana Sharuwa Buta Bule. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.